Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnati za ta fara mayarwa jama'a motocinsu su koma amfani da gas a dalilin tsadar man fetur. A gefe guda kuwa, hukumar FIRS ta tara naira tiriliyan 5.5 a watanni 6 a matsayin harajin da ba a taɓa samu ba a tarihi. Idan muka tsallaka ƙetare, Amurka ta tabbatar Ukraine na amfani da ban mai 'ya'yan da ta bata. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni da za ku cewa Najeriya ta tsallake rijiya da baya a hannun Canada. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Najeriya ta sanar da wasu sabbin matakai da gwamnati za ta ɗauka don samarwa 'yan ƙasar sauƙin rayuwa sanadin wahalhalun janye tallafin man fetur. Majalisar ta sanar da matakan ne a ƙarshen taron wata-wata da ta yi a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Taron na tsawon kimanin sa'o'i 6 da ya mayar da hankali akan batutuwan janye tallafin mai da kuma karyewar darajar naira da suka fi tasiri wajen jefa 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali. Bayan tafka muhawara da musayar yawu, taron ya amince da ɗaukar wasu matakai na gaggawa domin tsamo 'yan Najeriya, musamman mafiya rauni, daga cikin halin da suka shiga. Daga ciki akwai buƙatar kowace jiha ta tsara yadda za ta samar wa jama'ar ta sauƙi, ko dai ta hanyar raba tallafin kuɗi ko kuma ta hanyar da ta fi dacewa. Kazalika an amince da baiwa ma'aikatan gwamnati tallafin kuɗi akan albashinsu na tsawon wata 6, sannan kowace jiha ta tabbatar ta biya ma'aikata da 'yan fansho dukkansu basukan da suke bi. Majalisar ta ce za a aiwatar da su ne ta hanyar amfani da rarar kuɗin da gwamnati za ta samu saboda janye tallafin man fetur da kuma ɗaiɗaita harkar canjin kuɗi. To cibiyar koyar da fasahar sufuri ta Najeriya wato NITT ta ce za ta fara canzawa jama'a motoci masu amfani da man fetur su koma amfani da gas sakamakon tsadar man fetur. Shugaban cibiyar Dr. Bayero Salihu Fara ne ya bayyana hakan lokacin da yake jawabi ga manema labarai a hedkwatar cibiyar da ke Zaria a jihar Kaduna. Ya ce cibiyar za ta fara gudanar da aikin ne a ofishoshinta da ke dukkanin shiyoyin siyasa guda 6 da ke ƙasar nan. Dr. Bayero ya kuma ƙara da cewa makarantar ta fara wannan gagarumin shiri ne tun kimanin shekarar da ta gabata, kuma za ta shirya tarukan horaswa a sassan ƙasar nan a makonni 3 masu zuwa domin fara aiwatar da aikin gadan-gadan. Kazalika ya ce gas na da matuƙar sauƙi fiye da fetur a halin yanzu, wanda 'yan Najeriya za su samu sauƙi wajen kashe kuɗaɗe da zaran sun sauya ababen hawan nasu daga amfani da fetur zuwa gas. Daga bisani ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya su ɗauki wannan dama wurin bayar da haɗin kai don samun nasarar shirin. To kuma FIRS mai alhakin tara haraji a Najeriya ta shaida cewa daga Janairu zuwa ƙarshen watan Yuni shekarar 2023 ta samu naira tiriliyan 5.5, adadin da masana ke cewa ba a taɓa yin lokacin da aka samu waɗannan kuɗin shiga ba. Shugaban FIRS na ƙasa Muhammad Nami ne ya shaida hakan a lokacin da yake gabatar da jawabi akan kuɗin da ake sa ran samu daga haraji a shekarar 2023 da 2024, inda ya ce FIRS ta cimma sama da kaso 100 na burinta. Rahoton ya ce abin da aka yi lissafi gwamnatin Najeriya za ta samu daga watan Janairu zuwa ƙarshen Yuni naira tiriliyan 5.3 ne, yana mai cewa an iya zarce hakan da naira biliyan 200. A cikin watanni 6 na farkon shekarar nan an tara naira tiriliyan 2.03 daga sayar da mai, wanda hakan bai kai naira tiriliyan 2.3 da aka ci burin samu ba.
Alhaji Nami ya ce harajin da suka fito daga ɓangaren da ba na mai ba ya zarce naira tiriliyan 2.98 da ake hari, sai da FIRS ta iya tsatso naira tiriliyan 3.76. Mai taimakawa shugaban FIRS wajen sadarwa da yaɗa labarai, Oluwatobi Wojuola, ya ce ba a taɓa samun watan da gwamnati ta samu haraji kamar Yunin nan ba. Hukumar tana sa ran daga Yuli zuwa Disamba a samu kuɗin shiga da ya wuce wanda aka samu a watanni shidan farko da suka wuce na shekarar nan. Mai taimakawa shugaban FIRS wajen sadarwa da yaɗa labarai, Oluwatobi Wojuola, ya ce ba a taɓa samun watan da gwamnati ta samu haraji kamar Yunin ba. Hukumar tana sa ran daga Yuli zuwa Disamba a samu kuɗin shiga da ya wuce wanda aka samu a watanni shidan farko da suka wuce na wannan shekarar. To hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta INEC ta amince da kafa sabuwar jam'iyyar siyasa a Najeriya kuma ta mata rijista. INEC ta yi wa jam'iyyar Youth Party, wato YP a taƙaice, rijista a matsayin sabuwar jam'iyyar siyasa a Najeriya. Kwamishinan INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilmantarwa da masu kada ƙuri'a, Festus Okoye, ya bayyana hakan a wata sanarwa a ranar Alhamis. Wannan ya nuna cewa a yanzu halastattun jam'iyyun siyasa sun zama 19 kenan bayan samun ƙarin Youth Party a ƙasar nan. Sanarwar ta kwamishinan INEC ta ce hukumar zaɓe ta yi wa sabuwar jam'iyyar rijista ne sakamakon hukuncin da Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin sama ta ƙasa ta kashe 'yan fashin daji 22 wanda ake tunanin yaran marigayi Abdulkarim Boss ne a jihar Katsina. Dakarun Operation Hadarin Daji ne suka kai hare-haren a Batsari da Sola Poly ta biyu da ke ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya. An rawaito cewa 'yan fashin da aka harbe ɗin su ne ke kai hare-hare da garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Kankara. A ranar 6 ga watan Agustan shekarar 2022 ne rundunar sojin sama ta ƙasa ta hallaka Abdulkarim Boss da wasu daga cikin yaransa a dajin Rugu da ke jihar Katsina. Marigayi Abdulkarim Boss ne ake zargi da kisan kwamandan shiyar Dutsen Ma na rundunar 'yan sanda a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2022. Kakakin rundunar sojin sama, Air Commodore Edward Gabkwet, ya tabbatar da kashe 'yan fashin dajin, to sai dai bai ba da bayanin farmakin ba. To yanzu kuma sai mu je ga labaran ƙetare. Fadar White House ta tabbatar da cewa Ukraine na amfani da bam ɗin nan mai 'ya'ya da Amurka ta bata kan dakarun Rasha da ke ƙasar. Kakakin ma'aikatar tsaron ƙasar John Kirby ya ce bayanan da suka samu sun tabbatar da cewa Ukraine na amfani da bam ɗin yadda ya kamata a hare-haren ramuwar da take kaiwa dakarun Rasha. Bam mai 'ya'ya dai na watsuwa ne wurare daban-daban idan aka harba shi, kuma sama da ƙasashe 100 na duniya sun sanya hannu kan yarjejeniyar haramta amfani da shi saboda haɗarinsa ga fararen hula. Amurka ta amince ta baiwa Ukraine shi domin ƙara mata ƙarfin gwiwa a yaƙin da take lokacin da ta ce harsashenta sun tasamma ƙarewa. Ukraine ta yi alkawarin amfani da wannan bam a iya inda dakarun Rasha da take yaƙi da su suke. To a labarin wasanni kuwa, Najeriya ta sha da ƙyar a hannun Canada bayan da mai tsaron gida ta Najeriya Chiamaka Nnadozie ta damƙe bugun fenariti a minti na 50 bayan fara wasa. Wannan dai shine wasa na farko da Najeriya ta buga a gasar cin kofin duniya ta mata da ke gudana yanzu haka a ƙasashen Australia da New Zealand. Kaftin ɗin Canada Christine Sinclair, wadda ta buga fenaritin, na neman kafa tarihin zama wadda ta zira ƙwallo a gasar ƙwallon ƙafa ta mata guda shida. Alƙaliyar wasa ta bayar da bugun fenariti ɗin ne bayan samun ƙarin haske daga na'urar taimakawa alƙalin wasa ta VAR. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da Najeriya ta fuskanta a wasan shine katin kora da aka baiwa 'yar wasa Deborah Abiodun. Amma duk da haka Najeriya ta tsira da maki 1 a wasan, yayin da ita ma Canada ta tsira da maki 1 a rukunin ba. Yayin da mai masaukin baƙi Australia ke jagorantar rukunin da maki 3.
To duka duka da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.